Bismillahirrahmanirrahim. Sannu a hankali yau kusan kwanakin Nabila 10 kenan a gidan, amma babu wanda ya mata bayanin komai dangane da jininta da aka gwada. Duk da hakan ba wai ya dame ta ba ne illa rashin jin muryar ɗaya daga cikin ahalinta. Tunanin hakan ne ya sa ta miƙewa tsaye cikin hanzari da niyyar zuwa ta samu Ummi ta taimaka ta kira mata antinta. Buɗe ƙofar ta ke da wuya ta ga mutum tsaye a bakin ƙofarsa yana ƙoƙarin yi wa ƙofar ɗakinsa ki. Da sauri ta risina ta gaishe shi, shiru ya amsawa kuma bai da alamun zai amsa ɗin, sai ma ɗauke kansa da yayi ya ci gaba da abin da yake yi. Jikinta ya yi masifar yin sanyi da abin da Dini ya yi mata, don haka a hankali ta dinga ɗaga ƙafafunta yayin da ranta yake a dagule tana jin wani irin ciwo mai raɗaɗi. Duk da kasancewarta mai matuƙar haƙuri da rashin saurin fushi akan abu, amma abin da mai gidan ya yi mata ya taɓa mata rai. Domin a rayuwarta idan akwai abin da ta tsana da gani bai wuce tsagwaron rainin hankali da cin fuska tare da izgilanci ba, don za ta iya ɗaukan komai amma ban da su. A hankali ta dinga ɗaga ƙafafunta da suka gama sakewa, ta nufi hanyar da za ta sada ta da Ummi don gurinta kaɗai take samun sassauci a cikin gidan. A tsanake yake binta da idanun shi tare da riƙe ƙugunsa da hannu yana bin bayanta da wani irin matsiyacin kallo, yayin da zuciyarsa ke harbawa ko ƙifta idanunsa bai da alamun yi. So yake ya tabbatar wa idanunsa abin da yake gani a jikin mafarkinsa. Hijabi da ke sanye a jikinta bai hana shi mata kallon ƙurilla ba. Gaba ɗaya idanun shi sun rufe ya shagaltu da kallon surar jikinta a bayyane domin ganinta yake yi murararta ba tare da wani hijabi ba. Jin yadda idanun shi ke yawo a sansar jikinta ne ya sa ƙirjinta ke wani irin harbawa da sauri tamkar wacce ake bugawa guduma a ƙahon zuciya. Yanayin sanyinta da tafiyarta ya sake shagaltar da shi. Ba don Dini ya gaji da kallonta ba ya ɗauke idanunsa a kanta, sai don gudun juyawarta cikin tsautsayi. Lokacin tana kan step don ko rabi bata yi ba, don kallon da ya kafe ta da shi ne ya sanyaya mata jiki tare da rage mata kuzarin jikinta. A hankali kuma ta soma jin kamar takun mutum a baya. Daidai ta kai rabin step ɗin cak ta ja ta tsaya tare da raɓe jikinta gefe ɗaya, alamun tana son bawa duk wani mai son wucewa dama. Duk da already jikinta ya bata alamun mutumin da ta baro tsaye ke saukowa sakamakon turarensa mai tada hankali da take ji. Shiru kusan 2 minutes sannan ya wuce ta gefenta, zuciyarsa na ci gaba da harbawa duk da bai bari jikinsu ya taɓu da juna ba. Tana nan tsaye har ya zo ya wuce ta tare da buɗe wata ƙofa ya shiga don kusan har yanzu bata gama sanin kan ɗakunan gidan ba. Inda ta san za ta samu Ummi kai tsaye ta nufa. Zaune suke ita da Zinat kamar ko da yaushe suna kallo suna hira abinsu hankali kwance. Yayin da kayan fruit ke gabansu da sallamarta ta ƙarasa inda suke sannan ta samu gurin tiles ta zauna tana wasa da zarazaran yatsun hannunta. Ummi ta juyo a hankali tana duban Nabila bayan ta amsa sallamarta. Kallonta kawai take tare da yin nazarinta. Yayin da Zinat tun da ta juyo ta mata kallo ɗaya ta ɗauke kanta tare da mai da hankalinta kan fim ɗin da ake yi. Sai da Ummi ta gama nazarinta tsaf sannan ta kira sunan Nabila. Nabila, ya aka yi ne? Nabila ta yi ƙasa da kanta tana ci gaba da yamutsa yatsun hannunta. A tsorace muryarta cike da sanyi da in'ina ta ce, don Allah daman ina son na yi magana ne da antina. Ta faɗi hakan idanunta suna masu cikowa da hawaye domin ɗaukar ta ba za su kira mata antin ta ba ne, shi yasa duk ta koma wani iri. Ummi ta yi murmushi kawai tare da sake zuba wa Nabila ido ganin yadda duk ta dawo wani kalan tausayi. Ummi ta girgiza kanta sannan ta ce, yanzu akan zaki yi magana da antinki ne duk kika dawo haka tamkar zaki yi kuka? Gaskiya Nabila akwai shagwaɓa a tare da ke. Ummi ta ƙarasa faɗar hakan tare da miƙa hannu ta janyo wayarta ke gefe ta soma dialing ɗin numban Salma ta miƙo mata wayar tare da nuna Nabila wani ɗaki da hannunta. Ki shiga nan ki yi wayarki kin ji ɗiyata. Haushi da takaici ne gaba ɗaya suka gama turnuƙe zuciyar Zinat da ke zaune a gurin ta. Tamkar ta tashi ta shaƙe wuyan Nabila ta dinga ji a zuciyarta. Ta rasa yadda za ta yi ne yasa kawai ta dinga jan tsaki tana ayyana yadda za ta yi da yarinyar. Wayar manne da kunnenta har ta shiga ɗakin da Ummi ta nuna mata. Daidai nan muryar Anti Salma ta doki dodon kunnenta. Tun kafin Nabila ta yi magana Anti Salma ta ce, Assalamu alaikum Hajiya, an yini lafiya? Muryar Nabila cike da ɗoki da shagwaɓa, Anti ba Hajiya ba ce, Nabila ce. Anti Salma ta yi murmushi, a'a Nabila, ya na ji muryarki haka kamar kina cikin damuwa? Sai da Nabila ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, ya ba za ki ji ni cikin damuwa ba bayan kewarku ta addabe ni.
Duk sai Anti Salma ta gigice ta ce, "Ko dai akwai matsala ne a gidan?" Nabila ta ce, "Ba fa matsalar komai, in ma akwai matsalar nan bai wuce kewarku ba." Nabila ta ci gaba, "Anti, baki ba wa mama lambar wayar Hajiyar bane kamar yadda kika ce? Gaskiya zuwa yanzu na matsu da son jin muryarta, kuma kamar na ganni a gabanta haka nake ji." Anti Salma ta ce, "Eh, ban bata ba. Na fi son zuwa nan da sati 2 tukun, sannan zuwa wannan lokacin kin gama da sanin halin mutanen gidan. Ni dai abin da nake so da ke, ki zauna lafiya da kowa. Ni dai idan akwai matsi da takura, just call me. Furr za ki ga antinki ta zo kamar fly." Nabila ta saki sanyayyen murmushin da ya sa dimple ɗinta lotsawa sosai, wanda hakan ke sake fito da ainihin baiwar kyawun da Allah ya mata. A hankali ta ce, "Allah anti, babu matsalar komai fa." Anti Salma ta ce, To shikenan. Ki kama kanki da kyau kuma ki dinga saka hijabinki duk inda za ki shiga a cikin gidan." Nabila ta ce, "Har bacci ma da shi nake yi, anti." Salma ta ce, "Yawwa 'yar gari Nabila na." Murmushi ta yi ta sake buɗe baki da niyyar tambayar antinta. Ɗif maganar ta tsaya tana zaro idanu waje sakamakon hasken da ta ga ya gauraye ɗakin gaba ɗaya. Duk da dama can akwai wuta a ɗakin, don ko da ta shigo ma fan na aiki. Kwance yake akan kujera, idanun shi a lumshe yana kallon ta kamar ranar farko da ya soma ganin ta a rayuwarsa. Murya Anti Salma ta ji tana ci gaba da cewa, "Lafiya na ji ki shiru, kin ɗauke wuta kamar nefa?" A daburburce ta soma in'ina, "A'a, ba komai. To ya na ga duk kin rikice, gaya min in wani abu ne." Nabila ta ce, "Allah babu komai anti, ki gaida Hajiya, zan kuma ba wa mama numban Hajiya zuwa jibi insha Allahu. Ki kwantar da hankalinki, za ta kira ki." Ita ma ta matsu ta ji muryar autarta. Da ƙyar Nabila da ke kokuwa da numfashinta ta iya buɗe baki ta ce, "To anti," sannan ta kashe wayar tare da sauke wayar daga kunnenta. Har lokacin bai ɗauke idanun shi a kanta ba, wanda shi kansa bai ma san yana kallon nata ba. Ita ma shanyayyun idanunta ta zuba masa kawai tana kallon kyakkyawan fuskarsa. Dam ta ji ƙirjinta da zuciyarta sun amsa a lokaci ɗaya. Take ta soma jin tsoron yanayin irin kallon da yake mata. Jikinta kuwa banda kyarma babu abin da yake yi ta ko'ina, gumi ya dinga tsatsafowa mata a jikinta. Jira kawai take ta ji ya ce ar ta arce da gudun masifa, amma sai kawai ta ga saɓanin haka, domin ko motsa bakinsa bai da alamun yi, ballantana a kai ga samun fitowar kalma ɗaya daga bakinsa. Sai ma ta ga ya taɓe bakinsa tare da ɗauke idanun shi a kanta. A ran shi kuwa cewa ya yi, "Munafuka kawai, ta yi shiru kamar ba yanzu ta gama wage baki tana waya ba." Komawa ya yi sosai ya yi kwanciyarsa normal. Ganin da ta yi ya kwanta shine ya sa ta yi saurin juyawa a jikinta na rawa ta bar ɗakin, har hijabinta na neman harɗe mata ƙafafunta. A firgice ta dawo falon inda ta bar su Ummi. Ummi kaɗai ta gani zaune banda Madam Zinat, ko ina ta shiga oho. Ita dai tunda ta samu ta miƙa wa Ummi wayarta ta ba wa ƙafarta iska. Ko da ta shiga ɗakin ma bayi ta shiga don jin yadda cikinta ke murɗawa tun sanda take tsaye gaban Horo. Don sunan da ta bashi kenan. Take jin yadda cikinta ya cure guri guda. Toilet ta yi sosai, bayan ta gama ta shiga cikin bathtub ta kunna kanta ruwan shawa, ta daɗe kwance tana jin daɗin yadda ruwan ke ratsa kowane part na jikinta. Sai da ta soma jin kiran sallah a masallacin da ke cikin gidan sannan ta yi alwala ta fito, jikinta ɗaure da tawul, zigidir ta yi a gaban miro tana goge sauran wuraren da ke da ruwa a jikinta. Kallon jikinta take yi ta ko'ina, yadda yanayinta ya canza gaba ɗaya. A hankali ta yi murmushi tana sake kallon kanta. Doguwar riga mai dogon hannu ta zura wa jikinta tare da zura hijabin ɗinta ta da iƙama. Bayan ta idar da sallah ne ta miƙe a hankali jikinta a sanyaye ta ƙarasa jikin wundon ɗakinta ta maƙale haɗe da ɗan zuge labulen wundon kaɗan ta yadda za ta ji daɗin hango abin da ke wakana a compound ɗin estate ɗin. Tana nan tsaye tana kallon yadda motoci ke shiga da fice a cikin estate ɗin. Ta zura wa waje ido sosai kamar mai shirin hango wani abu na daban cikin estate ɗin, yayin da take shaƙar wata iska ta musamman mai daɗi da ratsa jiki, wanda rabonta da jin irin haka ta daɗe tun kafin shigowarta cikin gidan. Har wani lumshe shanyayyun idanunta take yi sakamakon farin cikin da ta tsinci kanta a ciki. Ta ɗauki tsawon lokaci maƙale a gurin tana shan iska. Ƙarar buɗe ƙofar ɗakinta da ta ji an yi ne ya sa ta juyo da sauri haɗe da sakin labulen wundon. A hankali Nabila sauke idanunta fes a kan Zinat da ke tsaye ƙiƙam tana muzurai. Take gaban Nabila ya shiga faɗuwa da sauri. A yatsune Zinat ta watsa wa Nabila wani irin mugun kallo wanda ke hautsina kayan cikinta. Ganin irin kallon rashin arzikin da Zinat ke binta da shi ne ya sa Nabila shan jinin jikinta. Taɓe baki Zinat ta yi sannan ta ce, "'Yar iskar baiwa kawai, abin da ya kawo ki kenan. Kin wani zo kin nemi waje a ɗaki kin zauna.
Tamkar boka don tsabar munafurci. To wa kike so ya miki sauran aikin da ya saura? Hmm? Nabila ta yi saurin girgiza kanta tare da cewa, don Allah anti ki yi haƙuri. Wallahi na ɗauka ko mun gama aikin ne. Zinat ta sake watsa mata wata uwar harara haɗe da kallon banza, wanda hakan ya sake firgita zuciyar Nabila da ke tsaye, amma ta dake ba tare da ta bari Zinat ɗin ta gane yanayin da take ciki ba. Zinat ta ja tsaki tare da cewa, don Allah malama ni fito ki je ki ƙarasa wa mutane aiki, sannan kuma ki ɗaura min abinci. ‘Yar iskar baiwa kawai. Nabila ta yi shiru tare da ɗago shanyayyen idanunta tana kallon Zinat da su, yayin da take jin zuciyarta tamkar za ta kama da wuta tsabar takaicin sunan da Zinat ɗin ta kira ta da shi. Zinat ta ce, kin wani tsare ni da idanuwa na rai na rai kina kallo na, ko ba za ki ba ne? A tsanake ba tare da wata alamun tsoro ko fargaba ba Nabila ta ce, zan yi. Ok, minti 2 kacal na baki na ganki a kicin. Idan kika kuskura kika ɓata min lokaci za ki ga yadda zan ci ubanki a gidan nan. Tana gama faɗar haka ta juya fu ta soma tafiya tana kumfar baki. Nabila ta yi zuru kawai tare da bin bayan Zinat da wani irin kallon mamaki da al'ajabin abin da ta yi mata. Don ko kusa ba ta yi tsammanin za ta fuskanci irin wannan babbar wulaƙancin ba mai cike da almara. Yau ita ce a kanta ta janyo aka zagi mahaifinta a banza, ubanta fa aka zaga. Ta furta a hankali a ƙasar ranta, wato silar aikinta ne ya jawo a dinga wulaƙanta mata uba, haka kuma har da kiranta da sunan baiwa, baiwa fa ta kira ni da shi. Ta sake maimaita sunan a fili, gaba ɗaya abun ya zo mata wani iri kuma a bazata, tamkar ba da gaske ba. A anya kuwa rayuwar za ta yiwu a haka? Tun ba a je ko ina ba an fara da zagar min mahaifana? Anya kuwa zan iya ɗaukar wannan kalar ƙasƙanci da iskancin kuwa? Abin da ta tambayi kanta da kanta kenan. A hankali ta furzar da iska daga bakinta tana furta, wallahi da sake, don zan iya ɗaukar komai na ƙuncin rayuwa amma ban da zagar min iyaye. Ta ja tsaki ita ma tana hararar ƙofar da Zinat ɗin ta bi cikin sanyin jiki ta nufi kicin. Ko minti 2 ba ta yi da ɗaura ruwan abincin dare ba Zinat ta ƙaraso ta tsaya a bakin kicin ɗin tana kiran. Ke, ke! Nabila da ke tsaye tana jin ta ta yi banza da ita duk da ta san da ita take, sannan kuma ta ƙi juyowa ma ci gaba da aikinta da ta yi. Sai da Zinat ta sake maimaita kiranta kusan sau uku sannan Nabila ta juyo da kanta tana kallon cikin idanun Zinat. Zinat ta ce, ‘yar iskar yarinya kawai, kina ji mutane suna kiranki amma dan daƙiƙanci irin naki kika yi shiru ko? Nabila ta haɗiye ɓacin ran da ta ji yana taso mata tun daga tsintsiyar ƙafafunta sannan ta ce, ki yi haƙuri, ban san da ni kike ba saboda ita kalmar ke ɗin da kike cewa ba ta daga cikin sunana. Sunana Nabila. Ye, Zinat ta faɗa haka tare da ware idanu tana kallon Nabila da mamaki. Ni za ki kawo rainin hankali? Nabila ta ce, ki yi haƙuri anti, ba rainin sense ba ne. A zafafe Zinat ta ce, yi mun shiru stupid kawai. Ni za ki kalla ki ce ba sunan ki ke ba? Dan ba ki da mutunci? To ki sani ni daga yau da sunan ke zan dinga kiranki. Dan Allah idan na kira ki don ubanki kar ki amsa, ki ga yadda zan yi da ke a cikin gidan nan. Nabila ta dintsa lips ɗin bakinta na ƙasa da ƙarfin gaske jin zafin abin da Zinat ta ce mata. Kusan minti 2 tsakanin Nabila ta sake duban inda Zinat ke tsaye, har lokacin gaba ɗaya gaɓoɓin jikinta sun sage, muryarta cike da rauni kuma haka kawai ta tsinci kanta da cewa, ki yi haƙuri anti. Da hannu Zinat ta katse ta, yi mun shiru don Allah, don ba na son sake jin ko muryarki ne. Kuma ki sauke pot ɗin nan ki ɗaura min indomi yanzu yanzun nan. Ta ja tsaki tare da barin kicin ɗin. Cike da mamakin yarinyar Zinat ta ƙarasa ta zauna ranta a ɓace. A wahale take fidda numfashi don kwata-kwata bata taɓa jin tsanar mai aikinta irin yadda take jin haushin Nabila ba. Gashi yarinyar kamar bata da wani alamun tsoro a tare da ita. Cikin mintuna da basu wuce 5 ba ta sauke indomi ta juya a plate sannan ta sake mai da pot ɗin abincin dare kan gas. Zaune ta same ta a hakince a falo sai faman cika take tana batsewa tare da hura hanci tana kaɗa ƙafa ɗaya. A hankali Nabila ta ajiye mata plate ɗin indomin a gabanta akan center table tare da kwalbar Vita Milk. Kana ta juyo ta bar falon. Banda tunani da mamakin Zinat babu abun da Nabila ke yi. Ko me yasa ita ta kasance irin haka? Ba kamar Ummi ba mai tsananin son mutane da kyautata musu. Kuma tana lura da irin yadda Ummi ɗin ke matuƙar bawa duk wasu mutane da ke shigowa cikin gidan kulawa ta musamman saɓanin ita wannan banzar matar mai kama da mutanen China. A hankali Nabila ta ci gaba da aikinta tana zagin Zinat ɗin a ranta, sai da ta gyara ko'ina tsaf sannan ta je ta tambayi Zinat ɗin ko akwai wani sauran aikin da za ta yi don gujewa cin mutuncinta. A yatsine Zinat ɗin ta ɗago fuskarta tamkar hadari sannan ta yi mata nuni da hannunta alamun za ta iya wucewa kawai.
Jikinta a mace ta bar gurin. Da ƙyar ta dinga ɗaga ƙafafunta tsabar gajiya da ta yi, yayin da idanunta suka cicciko da hawaye. Ba ta yi aune ba. Ba ta yi ƙoƙarin hana hawayen idanunta zubowa ba saboda tashin hankalin da take ciki da wutar da ke ruruwa a zuciyarta. Tana tafe tana kukan zuci yayin da hawayen idanunta ke sake ci gaba da bin fuskarta. Hankali ta hau step ɗin daidai kwanar da za ta kai ta ɗakinta. A nan suka kusan cin karo da Dini. Ba daban Allah ya kiyaye ba da sai dai ta ji ta a faffaɗan ƙirjinsa sakamakon hannunta duka biyu da ta sa tana goge hawayen idanunta. Daddaɗan ƙamshin turarensa ne ya doki hancinta. A firgice ta yi saurin janye jikinta ta maƙale jikin bango ba tare da ta san ta yi hakan ba. Jikinta ya ɗauki rawa kyar. Hawaye kuma sharshar suna sake bin fuskarta. Ido cikin ido suke kallon juna. Ita ce ta soma janye idanunta tana rintsewa tana jiran kawai ta ji saukan mari. Tsayawa ya cak shi ma yana ƙare mata kallo up and down. A tsorace ta sa tafin hannunta duka ta rufe fuskarta da shi, ƙirjinta na sake ɗaukar kyarma. A hankali ya ja wani irin mugun tsaki wanda hakan ya sake jefa zuciyar Nabila shiga cikin ruɗani. Yana tsananin jin haushin yadda yarinyar ke behaviors kamar wata daƙiƙiya. Harara ya zabga mata kana ya sake jan tsaki sannan ya soma taka step. Tana jin takunsa har sai da ya ƙure wa step ɗin sosai sannan ta buɗe idanunta da sauri ta faɗa ɗakinta tare da danna ƙofar ta key. Ta faɗa kan gado ta ƙarasa fashewa da wani irin sabon kuka mai cin rai. Blaming ɗin kanta kawai take da yadda ta yi sanadin jefa kanta cikin mawuyacin matsala. Me ya kawo ni cikin wannan gidan? Me yasa na kawo kaina cikin halaka irin haka? Anya kuwa na yi wa kaina adalci da na zaɓar wa kaina irin wannan rayuwar mai cike da ƙasƙanci da wahala? Anya kuwa zan iya ci gaba da yin wannan aikin kuwa? Haka ta dinga jero wa kanta tambaya iri-iri ba tare da ta san abin da ya kamata ta yi ba. Yanzu irin rayuwar da zan yi kenan? Ta sake jeho wa kanta tambayar. A gigice ta tashi zaune ta jingina bayanta da jikin gadon ɗakin tare da zubawa silin ɗin ɗakin ido tana tunanin abin da ya kamata ta yi. Shiru ya biyo baya na wani ɗan lokaci. Tuno antinta da ta yi ne ya sa ta yi saurin sauke ajiyar zuciya don ta san ita kaɗai ce za ta iya fidda ita a wannan halin wulaƙancin da take ciki ba tare da wata matsala ba. Ai aikin bai zama dole ba. Da sauri ta hau goge hawayen fuskarta. Ta ce, zan kwantar da hankalina na zuwa wani lokaci kafin na samu yin waya da antina. A hankali ta miƙe ta shiga bayi ta ɗauro alwalar sallar magariba. Ko da ta idar ma bata tashi ba sai da ta yi sallar isha a gurin. Bata bi ta kan komai ba don ko abinci bata ji za ta iya zuwa ta saka wa cikinta ba. Ballantana ta haɗu da hawan jini da ciwon ulsa wato Dini da Zinat. Ta kwanta a nan ta dunƙule jikinta cikin hijabi tare da limshe idanunta kawai. Duk da ba wani bacci take ji ba, a hankali ta dinga jin yadda zuciyarta ta soma beating dip dip. Kafin daga baya ta shiga yi da sauri da sauri sakamakon tunowa da Mr. Horo da ta yi. Ta rasa dalilin da yasa duk sanda ta yi arba da shi ko ta tuno shi take shiga cikin tashin hankali. Addu'a ta soma a cikin zuciyarta, ya Allah, ya Allah ka mun tsari da shi da duk wani shiri da ke tattare da shi. Allah, idan zama cikin gidan nan alkhairi ne a rayuwata, Allah ka sama mun nutsuwa da haƙurin zama da matar gidan. Idan kuma babu alkhairi, Allah ka fidda ni cikin kowace irin masifa cikin sauri cikin sauƙi. Haka ta yi ta addu'o'inta har ta ji zuciyarta ta ɗan yi sanyi, ta samu nutsuwa daga tashin hankalin da ta shiga na wucin gadi. Daga ƙarshe bacci mai nauyi ya yi gaba da ita. A can ƙasa kuwa Dini ne kwance a kan three-seater hannunsa riƙe da remote yayin da Zinat ke zaune a gefen shi suna hira. Rashin ganin Nabila ya sa duk Ummi ta damu har ta kai ga tambayar Zinat ita. Ummi ta ce, ni kuwa yarinyar nan Nabila take ne? Har yanzu ban ga saukowarta ba. Ko ba lafiya ne? Dini da ke zaune ya ji gabansa ya faɗi zuciyarsa ta shiga harbawa. Zinat ta ɗan yatsuna fuska kana ta ce, wa Ummi, ai ɗazu kafin ki dawo ta sauko ta ci abincinta ta koma ɗakinta da yake fita Ummi ta yi yau. Ummi ta ce, oke, na ji ta shiru ne sannan ta ci gaba da yabon Nabila, yarinya mai hankali wallahi. Zinat ta ji maganganun Ummi na neman saka mata ciwon kai. Ta batta da ƙaryar da ta sharara mata ta ba gaira da ba dalili. Zinat ta miƙe tsaye tsam tare da yi wa Ummi sai da safe don ita ma yau bacci take son yi da wuri saboda tana da lecture na ƙarfe 10 daidai na safe. Ita da ta shiga ɗakinta da niyyar samun nutsuwa, amma zuciyarta ta shigo mata da tunani iri-iri ciki har da maganar haihuwar da bata samu ba har yanzu wanda shine jigon rayuwarta a gidan mijinta. Bayan tafiyar Zinat, Ummi ta ɗago a hankali tana duban Dini tare da kiran sunan shi. Dini da ke kwance ya amsa haɗe da ɗan miƙewa zaune ya mai da hankalinsa kacokan kan umminsa. Ummi ta numfasa sannan ta ci gaba. Dini, na ji ka mun shiru game da zancen yarinyar nan mai aiki. Gabansa ya yanke ya faɗi ras.
Jin abin da Ummi ta ce, ya zuba wa Ummi ido kawai ya yi shiru, ya rasa me zai ce mata, sai ma shiga wani yanayi da ya yi. A hankali ya rintsa idanun shi, yana jin tamkar Ummi ta watsa masa ruwan zafi ya ji da wannan maganar yarinyar da ta yi masa. Zuwa yanzu ya ɗauka Ummi ta bar zancen ne kwata-kwata, ganin bata sake mishi maganar ta ba. Ummi ta ce, "Ka mun shiru Dini, idan kuma ka san baka shirya yin komai ba, me zai hana ni ka bar ni na aiwatar da komai, domin na san abin da zan yi?" A hankali Dini ya buɗe rikitaccen idanun shi ya zuba wa Ummi su kawai yana kallonta. Kaɗa masa kanta kawai ta yi alamun abin da ta faɗa ɗin haka take nufi. Ya ce, "First love, ki yi haƙuri don Allah, zan san abin yi, amma don Allah ki ɗan ƙara min lokaci kaɗan. Kin ji first love?" Ummi ta yi shiru, can kuma ta ce, "Shikenan, ni dai burina bai wuce na samu abin da nake fatan samu daga yarinyar ba." Tana gama faɗar haka ta miƙe tana mishi sai da safe. Ƙarfe 11 daidai Dini ya shiga ɗakin Zinat bayan ya gama shirin bacci cikin wasu rantsatstsun kayan bacci kuma masu matuƙar kyau. Bata san shigowarsa ba, tana can duniyar tunani.